Allah ka hana mu zagin malumanmu. Allah ka hana mu zagin masu gidanmu. Farar ta fari, Allah ka hana mu zagin iyayenmu. Allah ka hana mu zagin maluman Alƙur'ani. Allah ka hana mu zagin maluman hadisi. Allah ka hana mu zagin shugabanninmu. Wallahi wani ɗan dakon ba dai talaka ba ne. 8:30 ya gama sallar isha da sai ka tare ya yi bacci. Wallahi wani lokacin shugaban ƙasan sai kai ƙarfe 3 bai kwanta ba. Saboda harkar ƙasa, ko ba sa yi? To sai ka zagi shugabanka. Wayannan shugabannin namu, Allah ya taimake su akan gaskiya. Allah zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ɗorar da Muslim Muslim. Wanda ba su gane ba, Allah ka buɗe musu ƙofa su gane. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah ka taimaki sojojin Najeriya. Allah ya hana ku yi wa ƙasa tawaye. Allah ka taimaki 'yan sandan Najeriya. Allah ya hana ku yi wa ƙasa tawaye. Allah ka taimaki civil defense na Najeriya da sauran ƙasashen musulunci. Allah ya hana ku cin amanar ƙasa. Jama'a, duk wanda yake ƙoƙarin ya ci amanar ƙasa, Allah ya kunyata shi. Allah ya walakantar da shi. Jama'a, da Allah ina roƙon ku, da mu da 'ya'yanmu da matanmu, mu je mu yi ta addu'a Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Da Allah ina roƙon ku, ku roƙa mana Allah, Allah ya taimaki shugabanninmu Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima da ministocinmu na gari da 'yan sandanmu na gari da sojojinmu na gari, Allah ya musu albarka.